Zagawa.
Bara in ba ku gwaro-gware, gidan kurkuku muke zagawa.
Bara mu ba ku gwaro-gware, gidan kurkuku muke zagawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke waƙewa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke waƙewa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke waƙewa. Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke waƙewa.
Bismillah sarki Allah, mai mulkin da bai karewa, ka taimake mu sarki Allah, da hikima ka ba mu ƙwarewa. Za mu batu akan bayan ka ‘yan gidan kaso abin tausayawa. Bara in ba ku gwaro-gware, gidan kurkuku muke zagawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke waƙewa.
Salatin ka sarki Allah, jera shi babatin yankewa, ga Mustapha uban Alkasim, mai arzikin da bai karewa, mai kyauta ba tsoron talauci, an an cuce shi bai ramawa. Muhammadin Rasulullah, na kira ka baka kin amsawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke waƙewa.
Duk sanda zan rubuta yabo na sai na kira ka Gausul Azam, sarkin dukan waliyan Allah, mai rumbunan karamu jingim, wato si da Abdul Qadir su korami ko kai ka zamo dam, ko wata hoko bar shi ya kawo, in ya iso yana dukawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke waƙewa.
Bashiru ɗan dago ne da ala a muryar mu ba ɓatattacewa. Mu muka samu wannan baiwa ba maɗi godewa Allah ba. Ba sata ba, ba fyaɗe ba, a wallahi ba abun kunya ba. Akan waƙa sana'ar ala har ɗan dago ba ya kasawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke waƙewa.
Ajaban li amril mumin, faɗar ɗaha ba faɗa ta cewa. Inna amruhu kulluhu lahu khairu, kuji zance babba. In asabahu khairun fa shakara fa huwa khairun duba. In asabahu darra'u fa sabara fa huwa khairun ayyuwa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke waƙewa.
Bara in fassara ma hadisin manzanmu Mustapha na cewa, mamaki akan lamarinsa shi mumini akwai birgewa, alheri in ya same shi ko kishiyarsa ya jurewa, in har ya gode sarki Allah, sarnakin mazai mai dacewa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke waƙewa.
Shi kurkuku sunnar magabata ba wai ta masu laifi ne ba, mafi yawan mazauna cikinsu ba laifuka suka tafuka ba. Ga jahilai akwai ma'ilimta, har waliyai ba za a rasa ba. Ni da Aminu mun leƙa ne, za mu warware zare da abawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke waƙewa.
Allah ya raina Annabi Musa gidan Fir'auna dan ikonsa, haka yake ta rainan bayi a kurkuku ya samu su sansa. Ya sa su su ta bautar Allah a harama su samu yarda gunsa. Musulmi mumini muhsini duk zaka gansu kai ganewa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke waƙewa.
Abinda ma yake burge ni da daman su Rabbu ya kare su. Ko da wajen abincin cin su halak ne ba haram a gurin su. Ba sa ganin haramun take an tsaftace su an kange su. To na fahimci ma shaidani ko gunsu ba ya sallekawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke waƙewa.
Gidan kaso wata dama ce ga ɗan adam ya canja tunani, ba wai na ɗaure ke kurkuku ba, har dai idan ya zan mumini.
Manzanmu ya faɗa duniya ce kurkuku a gun mumini, domin kwarabiye mai iyaka, dokarsa ta yi mai kangewa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
Shi mumini kama da ruwan sama daga inda ya yi a amfani shi, zaman sanan gida ga iyali to sai a zo a kwasa abun shi. In kowa yana gidan waƙafi ne can ma akwai irin aikin shi, to kun ji nake daɗi goma, kai mumini yana taɓawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
Bara na sanya Annabi Yusuf, ka san kwa annabin Allah ne. Allah ya ce a suratul Yusuf, Zulaiha ta aminta hakan ne. Ni na neme shi, shi ya ƙi yarda, in ya ƙi aiko ɗan firizin ne. Da kansa ma ya roƙi ilahu, gidan kurkuku ya je zaunawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
Shekara 7 yayi a kulle, ni da ɗan dago kwamun leƙa ne. Amma domin karamcin Allah zamansa can ashe ɗaukaka ne. Shi ne ya shugabanci Misira a gashi kwa annabin Allah ne. Allah leƙen da mu muka ɗanyo sa ya zamo tafarkin ɗagawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
Bara in ba ku gwari-gwari, bara in ba ku gwari-gwari.
Gidan kurkuku muke zagawa. Na ji Ibn Taymiyya ma bai bar zama gidan waƙafi ba, har ofishinsa can ya kasance, can ya yi littafinsa babba. Fatawi babban littafin sa can ya yi shi ba ƙarya ba, ka je ka bincika tarihi, ka yarda duk da zance nawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
Ɗalibansa na gwada laifin da za a kai su gunsa su zauna. Ibn al-Qayyim al-Jawzi ma ya bi shi kurkuku sun zauna, domin gidan kaso jami'a ce, sun bi malamin su can sun zauna. Dan Taymiyya a can ya kasance har rayuwarsa ta yi shuɗewa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
Imam Shahiru al-Sharhisi na yi karo da tarihin shi, shi kurkukun sama ta musamman ciki rijiya a ce a ƙasa shi. A can ya ringa yin ta'alifi na littattafai a zamanin shi. Allah ka ba mu albarkacinsa, a laifinmu duka zai yafewa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
Hassan al-Banna can a Misira ya zo cikin masoya rabba. Shi da awarsa ta yi mamaye a can ƙauyuka birane duba. A kurkuku ya shirya ɗalibai ya sa su a kan tafarkin babba. Shi ne biyar tafarkin suna ya yi rawar gani da babu musawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
Imam Bukhari babban bango na masana hadisai gashi, ya yi karo da azzalumai akan tauhidi an kulle shi, da azaba ta kai azaba har sai da ya daga hannun shi ya roƙi zaɓi ga ila, daga nan mutuwa ta mai ɗaukewa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
Imamu Ahmad bin Hanbala an takura shi an kulle shi, to sai ku ɗan taya da murna an kai mugun da an kulle shi. Kai da cikin mawaƙan annabi ni ne na bincino hanyar shi, hanyar maza ce ba ta rago ba, kai na sai ka bar yaɗawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
Ustazuna Muhammadu Kutuba ai kurkuku a can yayi zaune. Duk kafirin da sun kai arba a to za ya kwanda imani ne. A can ya Ko mu fa 'yan rakiya ne. Gaban mu baya dama da hauni don ayyukansa kai karewa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
Sayyid Kudu yayansa shi ma a Allah lube shi an kulle shi. Littafin samu alimu fi ɗarik Milestone na turanci shi. A kansa an karinka bugun shi wai sai ya janye talifin shi. Ƙarshe domin yawan zalunci an rataye shi gwarzonawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
Hallajul Mansur wani bawa da Rabbana yake kishinsa, har na ji si da Abdul Qadir ya yi batu akan lamarinsa, an yanke mar hukuncin kisa da an ka yanke wuyayensa. La ilaha illallah, jininsa ya fito yana zanawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
Ahmadu Bamba na ji khalifa ƙariban lahi na ta yaba shi, a kurkuku an ajiye ya zaki mayunwaci domin ya kashe shi. Da safa an ka buɗe domin a tattare jini da kashin shi, sai ga zaki ya zama tashi, an hau jikinsa an kwantawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
Allah baiwarsa ta gama kowa a har ma ga wanda bai sallah ba. Ka bincika Nelson Mandela Afirka ta Kudu shi ya karɓa. Shekaru 27 a kurkuku bai samu saki ba. Shi ne ya zo ya mulki ƙasar kuma tauraruwarsa na haskawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
To wanda ya zamo bai mallaki kansa ba ko kwanin fashinsa, bai san in an jima mai za a yi ba a walla ba mu jin tsoronsa. Allahu wanda ya yi mu haƙiƙa shi ya kamata mu yi tsoronsa. Duk mai zuwa fili na kiyama tsoron kurkuku akwai tauyewa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
Ƙarshe muna sako godiya ga masu aika jajantawa, domin ƙaunar Bashir da alamawa kan da ba su nuna gazawa. To so muke ku ƙara du'a'i kar harshen mu ya zama tauyewa. Mu ba mu batsa ba ma zagi, hikima kawai muke curewa.
‘Yan uwa ina jajanta Adamu Kirfi ne kokawa, duk inda za ku je da Allah mai kariya ga dukan bawa. Kurkuku gida na mazaje duk namiji yana nan zawa, in dai akan sana'a ta ne, ni ma Adam ina nan zawa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
‘Yan uwa da sun kai saba sun salife su kai zamewa, don gudun shiga wahalarwa ko zan cika da ‘yan kushewa. Yau gare ka gobe gawa ne kamar mutuwa da ke zagawa. Godiya muke ga Allah, sarkinmu wanda ke karewa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke wakewa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke waƙewa.
Jami'a ta Annabi Yusuf, yau gidan kaso muke